Yanzu tukunna kin san in aka je gaba kar in sha'ani yayi nisa kuma a zo a manta da lamban waya. Wani sun
Sarauniyar da na sani?
Ita kuwa.
Ta aiko na kwana biyu fara bona da na ga sarauniya da idona. An daɗe fa.
To, ya za a yi na ganta?
Eh to, akwai wani saurayinta wanda nake tunanin shi tana tare da shi, to duk inda take ma zai sani. To, amma na tambaye ki mana, ke me zai haɗa ki da sarauniya?
Sale.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wannan ai sarauniya ce.
Ita ce sarauniyar da kika sani?
Ƙwarai da gaske ita ce.
Mutum da ɗakinsa, don ma kin samu na ƙwanƙwasa?
Tun da ɗakin ki ne ai ba sai kin ƙwanƙwasa ba, kawai shiga ya kamata ki.
Ai saboda fargabar kar na shigo na ganki tsirara. Kin san ɗakin baya rabo da baƙin akuyoyi wanda kullum sai sun sai da tsiraicinsu sannan suke sai da na samun cin abinci.
Daɗin abin akuyoyin da yawa. Kamar yadda wannan akuyar ta kawo tallan nata tsiraicin, haka ke ma kika kawo tallan naki tsiraicin, kasuwa ne kowa sai ya kasa.
Na tabbatar mutuncinki yana da matuƙar arha. Don haka nawa zaki siyar min, don ina da buƙatar ɗakin a yanzu.
Oh, daman ya kawo ni ɗakin sa ne domin ku haɗa kai ku ci min mutunci, shine ya kawo ni ɗakin sa, yayi da ƴar halak.
Ina mutuncin yake? Ai mutuncinki ya riga ya zube a yawon bin ɗakin 'yan tasha.
Yayi da ƴar halak, zai gane shayi ruwa ne.
Shi kina zuwa inda nake zuwa?
Ai da yake ke jikar Dangote ce, za ki siya abin da kike so. Mu kuwa da idan mun yi magana talauci yake faɗuwa daga bakin mu, ai sai dai mu yi maula a taimaka mana.
Da arziki da talauci duk na Allah ne. Kin ga kuwa ni ban da ikon hana ki zuwa gunda nake zuwa cin abinci. Sai dai kawai saurayi ne kawai ba zan iya sharing da wata ƴa mace ba.
Wannan zancen da yake roman baka ne, idan ma kin yarda da wannan kin yaudar kanki.
Abin da baki sani ba, tsakanin ni da shi alƙawari ne, za mu rayu da ni da shi rayuwa ta har abada.
Da alƙawarinki da iskan nan da yake kaɗawa duk ɗaya, iskan nan ma ya fi shi tabbas. Alƙawarinki kuma shi da takardar tsire ai duk ɗaya, takardar tsire ma ya fi shi tabbas.
To kuwa duk ƴa macen da ta yi yunƙurin shiga tsakanin ni da shi, to sunanta gawa.
Ba nawa ne kuɗin adaidaitanka?
Ba 500 to.
Uban 500 ne zan baka, ba 500 ba, 200 zan baka in za ka karɓa karɓa, in ba za ka karɓa ba ka bar shi.
To Allah ya mata albarka yayi.
Macen sirri ce, baka ma san wace ce ba.
To yanzu me yasa aka saka miliyan 2 ana cigiyar yarinyar nan wai?
Mu kin ga ba ma zancen miliyan 2 muke yi ba. Akwai wani zobe ne a hannunta. To zoben muke buƙata.
To da shi ne take bata take shu'umancin da take yi.
Ai zoben yana da matuƙar muhimmanci a gurin shi sa muke nema.
To yanzu zan shige muku gaba akan neman sarauniya, amma ni me nawa kasan a ciki?
Kin san me nake so da ke? Ki kwantar da hankalinki. In dai maganan wani abu kike buƙata, ki riga kin samu. Komai zan iya miki in kika sama min wannan zoben. Kin gane ko? Ni dai burina kawai in samu wannan zoben.
To amma fa kin riga da kin sani sarauniya ba ƙaramar hatsabibiya ba ce. Tana bata tana rikida. Sannan tana iya yanzu ki ganta a nan gurin kuma an jima ta canja miki kamannu ki ga ba ita bace. To ta yaya kenan za mu fuskanci wannan yanayin da za mu?
Kar ki damu, mu ma hatsibibe ne, kuma mun shirya ta yadda duk za mu yi maganinta.
Kin san me nake so da ke?
A'a, sai kin faɗa.
Kawai idan kin ga sarauniya, ki kira ni a waya, ina buƙatar ki ban nan banki.
Macen sirri ce, baka ma san
Kawo wayan ki in sa miki namba ta.
Aka san harshe ba zai san me ma zai furta ba. Macen sirri ce.
Ga namba ta nan. In kin ga sarauniya, ki taɓa ni a waya.
To shikenan, sai kin ji ni.
Okay.
Macen sirri ce, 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 macen sirri ce.
Sannan ke baki isa ki kashe ko da kiyashi ba ne. Sai da izinin Allah. Mu zuba mu gani shege kafa sani da ki. Kin kuwa sai yanzu nan muka rabu da sarauniya kamar da mun yi magananta.
To, ya aka ya kuka da ita?
Ta faɗa min magana ne, ni ma na rama ai.
Kai, bai kamata ki gaya mata magana ba. Sarauniyar da muke lallabawa mu kama ta, ta yaya za a yi ta gaya miki magana ki biye mata? Ai da sai ki yi haƙuri.
Ta gaya mun magana na kasa faɗan mata, ai ba a haifi yarinyar ba a doron duniya ai.
Ba za ki gane wani abu ba. Duk ran da muka kama sarauniya, to burin mummudi ya cika. Da sai ki yi haƙuri ba ki kula ta ba. Kin ga ke yanzu rikici ba naki ba ne. Lallaɓa ta muke ta shigo hannunmu mu riƙe ta ƙam. Ai mai tarko baya daga kara.
To, shikenan, idan muka sake haɗuwa da ita, zan yaudare ta in yanda za ku har sai kun zo kun same ta.
Aikin ki yana kyau.
Macen sirri ce, baka ma san wace ce ba, aka san harshe ba zai san me ma zai furta ba. Macen sirri ce, macen sirri ce, macen sirri ce, macen sirri ce. Wani mai kiwo.
Menene ke?
Ai da na faɗa na ce a tulu zuwa rafi wata rana tulu zai fashe. Kin riga da kin faɗa kin ce nawa tulun ya fashe ko? To ke kuma yau naki zai fashe.
Ni fa ban san ki ba, menene ke?
Ke, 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 ke. Kanki mare ta. Wuce mu je. Wuce mu je gida.
Za ki wuce ne ko?
Wuce, wuce mu je.
Hoton waye anan? Magana nake miki, hoton waye anan? Kika ce ba ke ce sarauniya ba, to wace ce anan?
Atika, ƙyale ta.
Ni ce.
Sarauniya aka rubuta a nan.
Yar uwata ce, ni kuma suna na Sarauniya Gimbiya.
Na fuskanci kina nema ki rena mana hankali. Ko? Ba ke ce wannan ba?
Ni ce, iyayena ne suka sa hotona a jikin jaridar, su ma neman ta suke yi.
Na fuskanci yarinyar nan za ta rena mana wayo. Sale, zo ka samu ita a ɗaki.
Tashi mu je, tashi mu je, tashi, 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 tashi mu je. Wuce.
Amma kuma ki sani.
Wuce.
Kada ba ta abinci na tsawon kwana 3 ba ci ba sha.
Wuce mu je, wuce, wuce.
Ka tabbatar da sarauniya su 'yan biyu ne?
Tabbas, ƙwarai ma kuwa. A tabbatar 'yan biyu ne, sarauniya daban, gimbiya daban.
To me hujjarka?
Dalili kuwa shine.
Gimbiya!
Macen sirri ce baka ma san wace ce ba, aka san harshe ba zai san
Sarauniya? Dama kina nan?
Sunana Gimbiya, kuma ni 'yar uwar sarauniya ce. Mun zo nan ne don na haɗu da ita.
Sale.
Na.
Fito min da yarinyar nan.
Kina na. Wuce mu je. Wuce. Wuce.
Wace wannan?
Wannan gimbiya ce. Domin idan sarauniya ce wannan, ai ba ku kun sa ta kuka ba saboda abin da ya sa ita hatsabibiya ce.
To ai in hatsabibiya ce, mu ma hatsabibai ne.
Yanzu a ina zan samu sarauniya?
Gaskiya faɗa da sarauniya ba daɗi. Domin ni gaskiya ba zan iya kata ba. Don haka yanzu ma magana da muke maybe tana jin abin da muke cewa. Haka kwanaki na fita da adaidaita sahuna na ɗauki wata kawai ta juya ta da ita ce sarauniya. Don haka ni gaskiya ina bayan sarauniya. Ba zan iya faɗa da sarauniya ba. Faɗa da sarauniya ba daɗi. Kamar faɗa da aljani ne.
Yanzu kai kana bayan sarauniya kenan?
Eh, gaskiya ni ina bayan sarauniya. Haka ma ni kin ga tafiya ta.
To dole sai an nemo min sarauniya. Sale, mayar min da yarinyar nan cikin ɗaki.
Tashi, wuce, tashi mu wuce, wuce.
Eh wallahi. Wallahi tallahi ina makabarta wallahi. Wallahi ina makabarta. Eh, abokin kakanmu ne mutu wallahi. Yawa. Sarauniya.
Ba zuwa na cutar da kai ba.
A'a, wannan wace ce?
A'a, ba ruwan gidan Allah.
Ka san zaka kawo ni ka kawo wata?
Wannan alaƙar mu daban da ita. Ba wannan alaƙar bace dan Allah.
Kaka raina mu hankali, dukkan wafaja ce tsakanin mu ne da ta.
Wannan ba irin wacce kika sani bace dan Allah.
Ke! Ki iya bakinki.
Ba zan iya bakin nawa ba, yadda ya kana haka ya kaki, don haka babu abin da zaki nuna min tsakanin ni da ke. Abin da kika zo yi shi na zo yi. Don haka ba za ki nuna min iko ba. Mun san fa komai. Ko ba haka ba ne ba?
A dan Allah ki haƙuri sarauniya, dan Allah.
Kada Allah ya sa ta haƙura. Ki yi duk abin da zaki ki je ki.
Wace ce ita?
Ya haka?
Oke, tsakanin da ita wa ka fi so? Can kika iya ke da shi.
Ki haƙuri, sarauniya.
Kar ta haƙura.
Sarauniya, dan Allah ki haƙuri. Dan girman Allah ki haƙuri. Wallahi Allah.
West! Wannan rayuwar na so na hana ka kai da sarki. Shine har yanzu ka ci gaba da irin wannan rayuwar?
Wallahi na daina, tsautsayi ne yau ma.
Gara ta zauna a buta ana alwala da ita, a samu lada.
Yar amana ce, an ga higowa ta da muka yi tare da ita wallahi. Dan Allah ki taimaka.
Yar amana? Ka ci gaba da riƙe wannan yar amanar a matsayin buta kana alwala da ita.
Ya haƙuri.
Dan Allah ki haƙuri, sarauniya, dan Allah ki taimaka mu. Taimaka rayuwata dan Allah. Dan Allah, dan Allah ki haƙuri.
Nan gaba, duk macen da zaka kawo, ka tabbatar da cewar ka ba ta labarina kuma ta san sunana, don ba na son raini.
Tabbas wannan da ke cikin ɗakin nan gimbiya ce ba sarauniya ba ce, domin su biyu ne, 'yan biyu ne.
Me hujjar ki?
Tabbas sarauniya da gimbiya 'yan biyu ne, kamar yadda ta faɗa miki. Sarauniya tana da wani zobe a hannunta wanda gimbiya ba ta da shi. Kuma sarauniya daban take da gimbiya domin gimbiya salau-salau ce, ba ɗaya suke da sarauniya ba.
Sale.
Na.
Fito man da ita.
Yana da. Zo, zo ki wuce.
Zauna a nan. Nan za ki dawo min ki zauna. Wace wannan?
Wannan gimbiya ce.
Yanzu kina bayan mu ne ko kina bayan sarauniya?
Gaskiya bana tare da ku, ina tare da sarauniya.
Da kyau.
Gara wannan maran naki so dubu. Ke kanki shaida ce, kin san cewar sarauniya ta yi min abubuwa da dama. A yanzu dan haɗa hannu da ke, gara wannan maran naki so dubu wallahi. Saboda haka kin ga tafiyata. Na gode kuma da gayyata ta da kika yi dan ki ci min mutunci.
Ke so na yi miki?
Zoben hannunki nake so ki bani.
Zobe na? Me yasa zan baki zobe na?
Ki bani zobe shine zaki ceci 'yar uwarki a hannunmu. Idan kuma baki bada zobe ba, to sunan 'yar uwarki gawa.
Gimbiya, yau za ki bar duniya. Matuƙar sarauniya bata mana abin da muke buƙata ba, to yau kwananki ya ƙare. Banza.
Za ki bayar ne ko ba za ki bayar ba?
Assalamu alaikum, sunana Hamisu Breaker Ɗorai. Ina mai shawartar ku da cewa ku kasance da Sirrinsu Media domin samun labarai ingantattu daga cikin wannan masana'anta mu ta Kano.
Ku ci gaba da kallon Sirrinsu Media domin samun ingantaccen labari.
Ku kasance da Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media TV.
Sirrinsu Media. Sirrinsu Media domin samun daɗaɗɗen labarai.
Su riƙa kallon wannan tasha ta Sirrinsu.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media ya zaga nahiya, kuma za ku ji labari za mu bankaɗo sirrinsu, sirrinsu, ha sirrinsu Media. Lallai da ka ji buɗa sai dai gidan amare, kwalliyar gida mata a bar su sai ta jere. Sirrinsu Media sun wuce gaban turare, sun zaga nahiya, sun shige sahun ƙwararre. Sirrinsu Media kun da duka gayya, birni da ƙauyuka, an gan ku har baraya, mai zamani kusan ya fi gaban mai murzalaya. Sirrinsu Media su kaɗai ake ta kalla, tunda sun iya dole za ku cire hula, to babu shamaki sirrin su muke ta kalla, ingancin su da sirri ku zo ba ku yin nadama.
Assalamu alaikum. Muna farawa da sunan Allah ya hayyu ya qayyumu, wanda ya halarta kasuwanci ya kuma yi hani da riba. Mun kuma shaida mabuɗin nasara haƙuri, mabuɗin arziki tsoron Allah, mabuɗin zaman lafiya adalci da gaskiya. Hakika mu a rukunin kantunan El Samad da ke shaƙe da nau'in galla-galla kuma 'yan yayin atamfofi, leshina da shaddodi, materials da sauran kayayyakin kwalliya na ƙawa da sheƙi da kuma suturta jiki daidai da zamani. Muna kuma yi muku mabuɗin kunne da idanu na sake dawo muku da rangada rangadan atamfofin kamfanonin Nijar, UNTL da dai makamantansu, waɗanda aka sarrafa su a nan ƙasar mu Najeriya a bar alfaharinmu domin su yi gogayya da na ƙasashen Turai da Afirka, wanda a yanzu ake kiransu excellent. Son kowa a rukunin kantunanmu na El Samad. Wai wai wai, eh, shakka babu. Ina mata masu son cancanta ado don burge mai gida. Ina mata masu son kecere ni a gidan biki. Ina mata masu son zama taurari wajen caɓa ado a tsakanin mata masu ji da kansu. Mu ne El Samad. Ohoho, El Samad. Domin gani da ido, sai sari ko ƙarin bayani. Ku kasance da mu El Samad a rukunin kantunan El Samad da suke haƙwarya birnin Kanon Dabo, Nigeria. A kantunan El Samad da ƙaramar riba muka dogara da neman albarka. El Samad,